Sassauci irin yadda shari'a ta ce a yi sassaucin. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Mata a gidaje suna da dauri a cikin watan Ramadan da za su kwadaitar da mazajensu wajen aikata alkhairi. Suna da dauri a cikin Ramadan na tallafawa mutane. Jiya da daddare wani a ƙasar waje yake, amma yana cewa ya tanadi abin buɗe baki za a kawo masallaci wa masu azumi su yi buɗe baki. Shi da bayya gari in ya tuna da mutanen gari, ku da kuke cikin garin kuma me kuka tanada wa mutane? Ƙarfinka ruwan sanyi ne ka kawo, akwai masu buƙata. Ƙarfinki ƙosai ne na ₦200 ki kawo, akwai masu buƙata. Kunu ne za a kawo kwano ɗaya biyu a kawo, akwai masu buƙata. Duk wani abin da mutum ya gabatar a wannan watan, to sakayya tana nan ga Allah. Man fattara sa'iman falahu mithlu ajri sa'im. Wanda yawa mai azumi abin buɗe baki yana da lada irin na mai azumi, ba tare da an rage wa mai azumin lada ba. A cikin Ramadan muna fuskantar masallatayya da sallah na tarawih. Wannan suna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam, sallar tarawih. Man qama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya tashi yayi sallah tsayuwar Ramadan saboda yadda, gaskatawa, neman sakayya, don haka mutum ya tsaya yayi, to za a gafarta masa zunubansa da suka wuce. Ana so Imam ya jagoranci mutane a sallar tarawih a masallatayya. Idan mutum ya fara sallah da Imam, in ba dai wani uzuri ba ne, to kar ya juya ya tafi har sai an idar da sallah. Domin idan mutum ya yi haka, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce za a rubuta masa ya rayar da daren ne. Man qama ma'al imami hatta yansarif kutiba lahu qiyamul layla. Tsayuwan daren za a rubuta ma gaba ɗaya don ka tsaya ka yi sallan tarawihi tare da Imam. Kuma akwai buƙatar a samu majalis, halakat da za mu tunatar da junanmu faɗin Allah da manzo, tunataswa, domin zukata sun shirya, gabbai sun yi tanadi don fuskantar ibada a wannan wata mai albarka. Allah muke roƙa ya datar da mu ga dukkan alkhairi. Akwai buƙatar kiyaye gabbai kamar yadda muke kiyaye bakunanmu, akwai buƙatar mu kiyaye gabbanmu daga ayyuka da za su ruguza mana lada, musamman harshe. Harshen nan, kuffa alaika hada. Harshe shi ya shigar da mutane wuraren da ya shigar da su. Mutum ya kula da harshensa wajen azkar, yawaita azkar. Kana tsaye ne, kana kwance ne, kana jin zafi ne, kana jin kishirwa ne, harshen ka dai kadai ba za ka kasa motsawa ba, ko kuwa? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Saboda haka mu iya ƙoƙarin mu mu ribanci wannan lokaci da sallar dare, da sadaka, da addu'a, da istighfari, da hailala, da dukkan aikin alkhairi. Kuma mu yi addu'a ga ƙasarmu, Allah ya ba mu lafiya, da zaman lafiya, da kwanciyar hankali, da wadata. Kuma Allah ya ba mu damina mai albarka, ya ba mu ikon noman abin da zai amfani al'umma. Allah ya sa wa kasuwancin ‘yan kasuwanmu albarka, Allah ya ba su ikon kwatanta gaskiya a cikin sana'arsu. Masu awun mudu da sikeli, Allah ya ba su ikon kwatanta gaskiya. Masu wheelbarrow, Allah ya kiyaye su daga sayar da rubabbu da waɗanda suke basu da kyawu ga mutane. Masu nafef da masu nafef na sace-sace, Allah ya gyara halayensu. Masu satan waya a masallaci idan aka sa caji, Allah ya gyara halinsu. Mata a gidaje, Allah ya gyara halinsu. Masu sauraron wa'azi, Allah ya gyara halinsu. Masu yin wa'azi, Allah ya gyara halinsu. Shugabanninmu, Allah ya gyara halayensu.
Allah ya sauka mana da rahamarsa a cikin wannan wata mai albarka. Walhamdulillahi rabbil alamin. Naktafi bi hadha alqadar insha Allah. Muna cikin suratu Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Muna kan aya ta 20 da ko? Akan 22 dai, fa hal asaytum in tawallaytum. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟
Allah madaukakin sarki ya ce, fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ard. Fa hal asaitum an tufsidu fil ardi in tawallaitum. Haka shine fassarar. Shin yanzu ku mai yiwa, fala'allakum in a'radtum an dinillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa sallam an tarji'u ila ma kuntum alaihi fil jahiliyyati min al-ifsadi fil ard. Shin yanzu ku zai yiwu, asa kalma ce mai ma'anan mai yiwuwa, amma idan Allah ya ce asa a ɓangarensa tahqiq ne. Asa Allahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladhina adaytum minhum mawadda, wallahu qadirun wallahu ghafurur rahim. Asa Allahu an ya'fu anhum, asa Allahu an yatuba. Wannan wato tabbaci ne in daga Allah ne. Amma in gabawa ne yana cewa asaya an akuna kaza aw an af'ala kaza, to ba tabbaci ba ne, mai yiwuwa ne. Asa kuma fi'ili ne madin naqis, asalinsa yana da fataha a kansa, amma mana'a min zuhuriha at-ta'azzur. To wannan kalma asa tana nuna yiwuwa na faruwan wannan abin da ke gaban shi. Idan har in tawallaitun kuka juya baya gabarin abin da Allah ya faɗa, gabarin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ma'anan wannan kenan shine an tufsidu fil ardi, ku yi barna a cikin ƙasa, wa tuqatti'u arhamakum, kuma ku yanke zumunce zumunce ke da tsakaninku. Idan mutane ba sa jin wa'azi, ba sa bin faɗin Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, to rayuwarsu ba za ta taɓa yin kyawu ba. Duk yadda ake ganin ana yi mai kyawu, to a bizanin shari'a ba mai kyawu ba ne. Ko da sun dace da mai kyawun a shari'a, to akwai ɓarnar tana nan da yawa. Babu abin da za ka yi rayuwarka ta yi daɗi a rayuwarka ta duniya, a rayuwarka ta addini, alaƙar ga da Allah, irin riƙo ga karantarwar Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Shine a nan Allah maɗaukake ke tsawatarwa. Idan har muka juya baya ga karantarwar Alkur'ani da sunna, idan har muka yanke zumunci tsakaninmu, to mun gama yin barna a bayan ƙasa. A nan zumunci shine alaƙa da take kulla tsakaninmu wajen kyakkyawar mu'amala. In kana so ka san menene zumunci, shine wannan mu'amala da ake tsakanin mutane. Ka cuɗe ni in cuɗe ka. In daɗi ya same ni kana tare da ni, in rashin daɗi ya same ni kana tare da ni, in ya same ka ina tare da kai. Idan ba wannan tsakaninmu, me bambanci tsakaninmu da dabbobi? Dabbobi wannan za a kwantar da ita a yanka, wannan tana kallo, za ta kama ta agaji? Babu. Idan mun maka zamanto haka, ba tallafi tsakaninmu, ba damuwa ga damuwar junanmu. Makocinka yana kuka wayyo Allah saboda yunwa, kai kana kwance kaci mai maiko, kana shan ruwan sanyi, kana shafan cikinka. Ina imani a nan? Man bata shab'an wa jaruhu jaya', ina imani tare da shi? Danginka, ‘yan uwanka, mahaifinka, Abin da ya haifa, gyatumarka abin da ta haifa. Wannan su ne mutum yana da rassa uku: akwai usul, akwai furu', akwai hawashi. Wayannan duka akwai kyakkyawar mu'amala tsakaninku, abin da ake so kenan. Usul su ne iyaye, mahaifinka, yayunsa da ƙannensa duk suna janibin mahaifi. Gyatumarka, yayinta da ƙannenta suna cikin jerin mahaifa. Wannan su ne usul. Furu, ‘ya'yan da ka haifa, rassa daga gare ka. Hawashi, waɗanda kuka zo tare, yayunka, ƙanninka, wannan suna kuna tare, su ne hawashi. To waɗannan ya zama akwai kyakkyawar mu'amala tsakaninku. Sai ka duba a rayuwarmu a yau, saboda yankewan zumunci, mutane ba su san kansu kowa ba sai kansu. Mutum yana da iyaye, wani bai damu da su ba, ko yana da ‘yan uwa, wani bai damu da su ba, ko yana da ‘ya'ya, wani bai damu da su ba. Ina ma da rashin damuwan ne kaɗai aka tsaya, bala'i da sharri da ake jawo wa juna. Misali, kana da ‘yan uwa, ‘ya'yansa ba zaman ‘ya'yanka suke ba? Kana da yaya, uwa ɗaya uba ɗaya kuke, ‘ya'yansa kamar ‘ya'yanka ne, ‘ya'yanka kamar nasa ne, duk da cewa babu gado kai tsaye, amma dai alaƙar tana da ƙarfi. Amma yankewan zumunci yau ya kai idan aka yi mutuwa, yaya ya mutu ya bar ƙaninsa da ‘ya'yansa, sai ƙanin nan yake kulawa da ‘ya'yan ‘ya'yansa, ba ruwan shi da su, cinsu, shansu, tufafinsu, karatunsu, su mutu su rayu, ‘ya'yansa kaɗai ya sani. Ina ma da an tsaya a hakan rashin kyautatawa, zai tashi ya danne dukiyar yayan. Ina ma da ya tsaya a hakan, zai sihirce ‘ya'yan yayan, ko ‘ya'yan ƙanin, ko ‘ya'yan abokin, tunda ya danne dukiyarsu kar su iya su yi magana. To yau idan ba a yi magana a duniya ba, a lahira ma ba za a yi magana ba. Saboda haka mu kiyayi zumunci. Zumunci ya ce da Allah, wato Allah, duk wanda ya sadar da ni Allah ka sadar da shi, duk wanda ya yanke ni Allah ka yanke shi. Kuma Allah Maɗaukaki ya tabbatar wa zumunci wannan. Duk wanda ya sadar da zumunci, Allah zai sadar da shi ga rahamarsa. Duk wanda ya yanke zumunci, Allah zai yanke shi daga rahamarsa. Yau ka duba ci gaba da aka yi a birni, amma mutanen ƙauye sun fi zumunci. Ko ba haka ba ne? Za ga mutumin ƙauye zai tashi ko ba komai zai zo. Amma a da da suke da abubuwa, zai zo da wani gyaɗansa, wani kukansa, wani kazansa, ya zo ya kwana biyu uku. A yau da babu ma sai ka ga suna zumunci. Kai in ka tashi ka gansu a gidanka ka ɗauka rashi ne ya kawo su, su ko zumunci suke kawo. Don ko baka ba su ba ma za su zo ɗin. To amma kai kuma fa, mutum a cikin garin Maiduguri, gyatumarsa ko babansa yana nan sati 2 ba su haɗu ba, wata guda ba su haɗu ba, wata 5 ba su haɗu ba, a gari ɗaya suke. Wannan mutumin za ka ce ya yi zumunci? Gashi na Allah ya ce idan har ka yanke zumunci, to ka yi ɓarna a cikin ƙasa, ka koma aiki irin na jahiliyya. In tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Idan kuka yi wannan aikin, me sakamakon? Ne Allah ya ce, ulaika alladhina la'anahum Allah. Wayannan mutanen fa almazkurina fil ishara, wa'inda ake magana da su. Qala asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi. Su wa'innan mutane su ne wa'inda Allah ya la'ance su. Ab'adahum an rahmati.
Allah maɗaukaki ya nisantar da su daga barin rahamarsa. Fa asammahum, ya kurmantar da su, sun zama kurame. An sima'il haqq wal mau'iza, ba sa jin wa'azi, ba sa jin gaskiya. Yanzu wanda yanke zumunci idan ya ji wannan kalma da muke faɗa yanzu zai ji kamar harbin sa ake. Ba gashi sun fara ba, dama mun ce a gaya musu su sassauci a wa'azin da gashi yau an fara akan mu ba. A'a, ba fara akan ka ba tukunna, za a zo. In dai wannan ne farawan ba a fara ba, kunnen ka gani, jakin na baya. Qur'ani muke karantawa. Kuma ka duba me yasa Allah ya kurmantar da su. La'anahum Allah fa asammahum wa a'ma absarahum, ya sa sun zama kurame, ya sa sun zama makafi, ba sa jin wa'azi, ba sa jin gaskiya, ba sa iya ganin gaskiya balle su bi. Me yasa? Saboda yanke zumunci. Kaga zunubi na jawo mutum bala'i. Shine abin da malamai suke cewa atharul zunubi wal ma'asi, abubuwan da zunubai kan jawo wa mutum. Kai kana aikata zunubin, shi ka aikata ka gani, to amma a wajen Allah baka san me zai jawo maka ba. Kaga zumunci ka yanke, danginka na uwa ko danginka na uba, ko ba dangantaka na ƴan uwantaka, ko gidan haya ya taba haɗa ku, ko kun yi aiki a wuri ɗaya, shi ya yi ritaya ya zama bai zuwa, ka samu lokaci kana zuwa ka ziyarce shi, wani irin daɗi zai ji, za ka faranta masa rai, balle in ka miƙa masa wani abu. Mutane da suna da zumunci, amma mu yau mun zama wayyo Allah. To ga abin da zai zama sakamako a rashin wato sadar da zumunci. La'anahumullah. Idan Allah ya la'anci mutum, ina zai kama? Ko a gwamnati aka ce an yi banin ɗinka, an yi banin tafiyanka, an yi banin kasuwancinka, an yi banin siyasanka, mutane hankalinsu zai tashi. To ya Allah in ya la'anci mutum, in Allah ya sa mutum ya zama kurma, wa zai buɗe masa kunne? In Allah ya ce mutum ya zama makaho, wa zai buɗe masa ido? Allah ya kiyaye mu daga yanke zumunci. Allah madaukake ya ce afala yatadabbaruna alquran, shin mutane ba za su yi tadabburin alqur'ani ba? Fa ya'rifuna ma fihi min almawa'id, su san me ke cikin alqur'ani na wa'azi. Qur'ani na farko kai imani cewa littafin Allah ne saukakke, ya saukar da shi ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Farko daga lauhil mahfuz aka saukar da shi baitul izza, aka fara saukar da shi zuwa saman duniya, zuwa kan manzo sallallahu alaihi wasallam. A cikin shekaru 23 aka gama saukar da shi. Wannan Qur'ani da yake baina dafatayn, mu imani cewa littafi ne daga Allah saukakke, ba shiryawan mutum ba ne. Inda mutum ne ya shirya alqur'ani da ba za mu same shi ba. Makiya sun zagaya, sun zagaya, sun sa rasa ƙofar da za su shiga. In sun shiga ta nan, Qur'ani ya fidda su. In su zo ta can, ya fidda su. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya kiyaye shi. Tun shekaru aro aro turawa sun yi taro, ya za su yi su raba musulmai da Qur'anin nan? Suka buga suka ga cewa ba zai yi a taba Qur'anin ba, sai dai a taba musulman. Za a taba su, a sa musu shakku, a sa musu shubha, a sa musu rauni, a samu wasu mutane a shirya su zamanto aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajhan nahari wakfuru akhirahu la'allahum yarji'un. Za su zo su shiga musulunci su ce su musulmai ne, su ɗauki lokaci shekara 10, 20 su karanta musuluncin, su haddace wani ɓangare na Qur'ani ko mafi yawan Qur'ani ko Qur'anin gaba ɗaya, amma fa ba musulmi ba ne. Ya zama malami, ya zama limami, hukunce-hukuncen da kake nema na addini ya sani. A tura shi gari ya je ya zama limami, yana jan mutane a sallah. Can sai ce kai jama'a, ni fa na ga duba na gani musuluncin nan fa ba gaskiya ba ne, saboda haka ina kiran ku mu dawo ga wani addini. In yayi haka, in ya juya baya sai ya ga ba kowa tare da shi. Duk shekarun da ya ɗauka na ya koyi musuluncin, da shekarun da ya ɗauka cikin musulmai don ya ja hankalinsu, ya tafi a banza.
Kuɗin da aka kashe a kansa ɗin nan maƙudan kuɗi ne, ya tafi a banza. In kaga wani ya bi shi, dama ‘yan muna musulmai ne, amma ba musulmi ba ne. Kamar yadda Hirakla ya tambayi Abu Sufyan, shin wani zai bar addinin musulunci don ƙin addinin? Sai ce babu wanda yake barin addini in har ya shiga addini da gaske. Yau farfaganda da ake na cewa wasu suna barin musulunci suna koma wani addini ko wata al'ada, to wallahi ba su da alkhairi ne. Walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum. Allah ya sani ba su da alkhairi. Idan da suna musulunci, musulun ba zai zauna lafiya ba. Allah kuma yana so ya kare addininsa, shine ya fitar da su daga ciki. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. To wannan alqur'ani da aka saukar manzo sallallahu alaihi wasallam, mu yi imani da shi, mu karance shi, mu fahimce shi, sannan mu zo marhala na tadabburi. Ba haka kawai ba ne tadabburi zai zo wa mutum. Yadda da shi daga Allah ne, maganan Allah ne. Bayan ka imani, ka koye shi, ya ake karantawa. In ka karanta, ya ake fassarawa. Ba sai ka fahimci ma'anan ba tadabburin zai zo. To sai ka jujjuya, sai ka samu wa'azi cikin umarni da hani da Qur'ani ke yi, halal da haram da Qur'ani ke kawowa, salo da Qur'ani ke magana da mutane, yadda Qur'ani ya tsara mutane, matakan da yake bi wajen ilmantar da su, ilimin duniya, ilimin addini, tarihin annabawa, yadda annabawa suka isar da saƙonni, ire-iren mutane wajen kafirci da imani, yadda mutane suke son taimakawa annabawa don su isar da sakonnin Allah, da yadda mutane suke kawo cikas ga annabawa don kar mutane su fahimci addinin Allah. Duk wannan akwai shi cikin Alkur'ani. Afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Da ba Allah ne ya saukar da Qur'ani ba, da wani makhluqi ne, da an samu saɓani da yawa. Wannan zai ce kaza, wannan ya ce ba haka ba ne. Amma duk yadda mutum yana ganin a cikin Alkur'ani akwai tanakudi, sai dai tanakudin a cikin hankalinsa ne, ba a cikin Alkur'ani ba ne. An shayi ko a gami da ayoyi, ko a gami da kissoshi, ko a gami da hukunce-hukunce, masu tada rabibi sun tayar, amma an murkushe su, sun kasa magana. To ana so mu yi tadabburin Alkur'ani. Yau in ka duba rayuwarmu a zamanmu na musulmai, in mun tashi aure, aurenmu ya yake? Ba na musulunci ba ne? Za mu nemi sadaki. Allah ne ya ce wa atun nisa sadaqatihinna. Za mu nemi alwali, za mu nemi shaidu, saboda hadisin da ya nuna haka. Ina mahalli azzauji wa zauja, ina siqa, ana muke ɗaura aure ko? Waye ce mu yi auren? Waye ce mu yi aure? Waye ce mu yi zaman aure? Waye ce in ta kama na saki ne mu yi sakin? To sai ka duba a auren za mu yi aure da shaidu da sadaki da siga da wa na sunnan za a yi. Amma rayuwar aure a zamantakewan akwai matsala, balle kuma an zo saki. Sura ce fa musamman a cikin Alkur'ani, surar saki, suratul talaq. Amma kawai ka tashi da safe kuna lafiya da matarka, da yamma ka sake ta. Da yamma kuna lafiya, cikin dare ka sake ta. Da daddare kun yi dariya ga juna, kuna cewa sanda aiki, sanda aiki, da safe kuma ka sake ta. Ko ba a yin haka? Wayannan mutane sun yi tadabburin Alkur'ani? Idan an yi mutuwa za mu yi jana'iza, za a yi wa gawa wanka, a yi likafani, a yi waye, a yi waye, eh, wannan na musulunci ne. Amma bayan binne gawa, sauran abin da muke tafiye da su, karantarwar sunna ce?
Idan muna tadabburin Alkur'ani, wallahi ba za mu samu kuncin rayuwa a zuciya ba. Don idan kana tadabburin Alkur'ani zaka ji in kana cikin jin daɗi ne na matuka, zaka ji wani bawan Allah da ya fi ga jin daɗi, amma ƙarshen sa ya kasance. In kana cikin rashin jin daɗi ne a cikin Qur'ani zaka ji wani wanda yake cikin baƙin wahala, har annabin har al'umman, wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah. Har annabi da kansa, al'umma da annabi sun ji Allah ya alkawarin zai ba su nasara, sun yadda, amma saboda ɗan adam ne, su ‘yan adam ne, sun gaza ga irin ɗawainiya da aka ɗora musu na wahala. To muna jira yaushe ne nasarar Allah za ta zo. Ba shakku suke yi ba, fata suke abin ya zo. Annabawa sun tafi da ƙafa don isar da addinin Allah, an dake su, an ƙaryata su, an ɗaure su, an kashe su. Sahabbai an yi musu haka, garin me isar da tauhidi ga mutane. Yanzu kai yanzu idan aka gaya maka wata magana akan addini sai hankalinka ya tashi? Don wasu sun buya suna ingiza wasu don su tayar ma da hankali, sai hankalinka ya tashi in kana tadabburin Qur'ani? Idan kana tadabburin Qur'ani ba abin da zai same ka hankalinka ya tashi. In musiba ce an samar da ita ga wasu. In dukiya kake da shi, ka ji labarin Ƙaruna, ko bai samu dukiya ba? Yau in kai ne da mulki, ka shiga AC da mota AC, security sun buɗe ƙofa, sun buga nan, jiniya jiniya ta ko ina. Kafin ka shiga wuri sai an yi scanning wuri da kujeru kafin ka zauna ko. Komai naka a shirye. To sai ka duba ka ji. In kana tadabburin Alqur'ani zaka zo kan kulillahumma malikal mulki tutil mulka wa tanzi'ul mulka. Ashe yadda yau ka ji jiniya ana hura ma, wata rana sai ka ji ana hurawa wani. Ba shi ne ba rayuwar. Za ka ga an ɗauki gawa an je an sallata. Yau yanzu yawanci haka muke. Yanzu da zarar wani ya rasu sai ce, me ya same shi? Ya yi rashin lafiya ne? Ko ya hatsari ne? A lafiyan shi kalau. Sai ka ji kai ɗin naka tukunna. Kai sai ka tana ai babana sai da ya shekara 80. Don ai akwai a gado ai. To mutuwa ma gado ne? To uba yana raye ya binne ɗansa mai shekara 2, idan kuma waya gada? To sai ka ga cewa mutuwa tana nan kusa da kai. In tana tadabburin Qur'ani mutuwa tana kusa da kai, ko kuwa? In kana karatun Qur'ani sai ka ji aina ma takunu walau kuntum fi burujin mushayyada. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu mulaqikum. Kai in annabi ma aka ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kuma in kai kana daga cikin masu jiran wani ya mutu ka ji daɗi ne, ko wasu suna jiran ka mutu su ji daɗi ne. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mitta aw qutila anqalabtum ala aqabikum. Ba wannan ba ne. Afa in mitta fahumul khalidun. In ka mutu su za su dawama ne? Ana jiran ka mutu, bari zai mutu ai, zai mutu ai, to ka mutu din su yaushe za su mutu? Su ma kusa da kai ne. Saboda haka idan ana so ka mutu, wallahi kar hankalinka ya tashi. A ai sun yi min sihiri, ai sun yi binne binne, kansu suka binnewa. In na mutu ya za a yi? Allah ya san yadda za a yi. Wallahi in kana tadabburin Qur'ani al'amari na da sauƙi. Amma in ba tadabburi sai kai ta karanta ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukari hatta ta'lamu ma taquluna wa la junuba illa bi sabila taqsibu. Kana ta tafiya kuma can sai ka ji shi yayi gum. Ai sai na yi manda ba faton. Eh, manda ba yana tada hankali. Amma kai tadabburin Qur'ani. Shin Qur'ani ya ce ka zauna kai kar kai sana'a? Walladina jahadu fina lanahdiyannahum waja'alna laylan libasa waja'alna nahara.
Waqtan li talabil ma'aish. Allah ya ce mun sanya dare lokacin hutu, yini kuma lokacin neman abinci. To kai baka je neman abincin ba, ta ya zai zo? Mu yi tadabburin Qur'ani. In kana tadabburi, wallahi zaka samu wadata. Ka saurari Alqur'ani, in baka iya larabcin ba, ka ji daga wanda ya iya fassara, ba ta son zuciya ba. Allah fahimtar da mu Qur'ani. Allah ya buɗe kira mu. Am ala qulubin aqfaluha. A'a, am din bi ma'ana lil intiqal ne, bal wato an aibata su bisa rashin tadabburin Alqur'ani. Yanzu kuma laifin su na biyu shine zukatan nasu a rufe ne. Ala qulubin aqfaluha, akan kira wato zukatan akwai makullai. Quful shine kwado da ake kulle ƙofa. Kamar haka ne zukatan nasu a kulle ne, Qur'ani bai ya shiga. To idan kana sauraron Qur'ani, Qur'ani bai ya ratsa jikinka, ka tuhumi kanka. A farkon suratul Anfal ne ko? Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim. To ya zamanto in ana karanta Alqur'ani zai ratsa jikinka. Ya zamanto taksha'irru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum. Akwai wannan ji a jikinka na cewa Qur'ani maganan Allah ne. Am ala qulubin aqfaluha, ko dai akwai kira abin nan wato kuful ne ga barin fahimtar gaskiya, ga barin jin ina maganar Allah don abi. Irin wannan zakata Allah ya kiyaye mu da su. Na'am.
إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم ذلك بأنهم قالوا للذين كرهوا ما نزل الله سنطيعكم في بعض الأمر والله يعلم إسرارهم. فكيف إذا توفتهم الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم.
Allah madaukake ce innal ladhina taddu ala adbarihim, lalle waɗanda suka yi ridda zuwa ga ƙiyasu, ay raja'u ila al-kufri, sun koma zuwa ga kafirci, su ne munafikai. An kira su da wannan ne saboda munafircin zukatansu da kuma munin kalmomi da suke furtawa. Irtaddu ala adbarihim, wannan ridda kenan, fita daga musulunci. Allah ya kiyaye mu. Wannan ridda sun yi ne min ba'di ma tabayyana lahumul huda, baicin shari'a ta bayyana gare su. Don dama mutumin da in za a ce ya yi ridda ya fahimci gaskiyar ne tukun ya koma baya, amma wanda bai dawo ba ba za a ce ya yi ridda ba, sai dai yana a cikin kafircinsa. Bayan shari'a ta bayyana gare su, sun gane gaskiya gaskiya ce, ƙarya ƙarya ce, amma son duniya da abin da ke cikinta, son rayuwa mai daɗi yasa suka koma ƙeyarsu. Me yasa suka yi haka? Ai Allah madaukake ce shaytanu sawwala lahum, shaytan ne ya zayyana musu, sawwala lahum ya ƙawata musu, ya burge musu, ya sauƙaƙa musu hanyoyin sabon Allah. Wa amla lahum shine kuma ya sa musu wannan imla'in, bi ma'ana madda lahum min al'amali, ya tsawaita musu daga burace burace. Sai suka zamanto suna da wannan dogon burin. In mutum bai yi hankali ba sai ka ga abin ya ɗauke shi. Yanzu a rayuwarka shekarunka 65 ko 70, yanzu kai da lahira ne kusa ko kai da duniya? Kai da duniya? Kai da lahira. To amma wannan lokacin kuma ka zo kana gina gida bene na wanda zai rayu shekara 100. Sai ce nan wurin test ɗin shi yake dubawa, ina ma da zai fasalin da zai daɗin rabon gado ne. Eh, ya kamata ai. Tunda shekarunka sun je haka, in ma za ka yi ɗin sai ka ga room and falo da toilet da kitchen, ka yi separating, ka yi in iyalai ne su zauna, in kai maka zauna, ran da ka mutu ƴaƴan sun zo za su samu abin gado. Amma yayi wani dogon beni wanda zai kashe makudan kuɗi, shi a rabo ba zai daɗin rabuwa ba, a saye ba wanda zai saya.
Kaga wannan bakin ciki ne ai. Ya kamata mutum ya zama yana shirin zuwa lahira ko kuwa? A aini kaina ta tarawa su yaran ma in sun samu su yi. Abin da ake faɗa, karkace bari ka tara musu, wannan shine abin da ba a so. Amma a lokacin da shekarunka sun tafi, sai ka duba ka ɗan yi ɗan tsaka-tsaki, ba yabo ba fallasa. Sauran ka je ka yi wata islamiyya, ka je ka yi wani masallaci, ka gina wasu marayu gidansu, ka baiwa wasu fakirai jari, ka tona rijiya bohol, wanda in ka mutu zai amfane ka. Amma shaidan ya sa mana dogon buri. Allah ya ce wala yughrannakum billahi al-gharur. Shaytanu sawwala lahum, ya sawwala musu, ya ƙawata musu. Yanzu da zai ji rashin lafiya kaɗan, in ya ji cikinsa, in ya ji bayansa, kansa, kafansa, mai kuma tuna da ayoyin Alkur'ani, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma ababai masu albarka irin su Zamzam, irin su zaitun, zait zaitun, irin su habbatu sauda. Annabi ya ce shifa'un min kulli da, ko as-sana was sanawat. Ya tuna a'a abu kaɗan ya faru, to ina hanya Germany zai je, kuɗin jirgi nawa ne wanda zai tafi da kai, kuɗin otel, duk wannan zaka je wai ka warke ka zo ka sake rayuwa. Ina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amaru ummati ma baina 60 wa 70 wa qalilun man yajuzu dhalik. Shekarun al'umma ta tsakanin 60 da 70 ne. Ya ku wanda kuka kai shekara 70 ku yawaita istighfari. Ya ku masu shekara 25 ku yawaita istighfari. Allah ya ce shaytanu sawwala lahum wa amla lahum. Shaytan ne ya burge musu duniya suka wato rungume ta. Zalika bi annahum qalu, me yasa hakan ya faru gare su? Saboda su suka ce lilladhina karihu ma nazzala Allah, ga waɗanda suke kin abin da Allah ya saukar. Menene? Alqur'ani. Suna gaya wa waɗanda ba sa so Qur'ani ya sauka, suna gaya wa waɗanda suke son cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sanuti'ukum fi ba'd al-amr, ba za mu bi ku gaba ɗaya ba, ba za mu bar sallah ba, amma za mu bi ku a wasu lamuran. Fi ba'd al-amr, in ku ga wani tsarin za mu bi ku. Na tada tsaune tsaye a cikin al'umma, na kawo fitintinu, na barnata dukiyan al'umma, kashe-kashen mutane. Sanuti'ukum fi ba'd al-amr. Maƙiya Allah da manzo ba sa son al'umma su zauna lafiya. Su ba za su iya su zo kai tsaye cikin al'umma su yi barnan ba, amma sai su samu masu sanuti'ukum fi ba'd al-amr. Mu za mu iya bin ku cikin wasu lamuran don dai mu samu abin da za mu samu. Sai kaga ana biyan su a dola, su kuma suna tada fitina cikin al'umma. Allah ya kiyaye mu. Allah madaukakin sarki ya ce to masu faɗin haka da suke cewa sanuti'ukum fi ba'd al-amr, to Allah maɗaukaki ya ce wallahu ya'lamu israrahum. Allah maɗaukaki yana sane da wato asiransu da suke fitarwa a ɓoye a ɓoye, halayen da suke, abin da suke ɓoyewa, mitin da suke yi, a mitin a Sudan, a je a Qatar, a je a Egypt, a wuce Israel. Allah ya sani. Me yasa na ambaci wa'annan wuraren huɗu? Ni na san me yasa na ambace su. A mitin a irin wa'annan wuraren sai a zo a cikin gari, a cikin garin kuma a je inda ba a tsammanin za a je, a yi disgracing, a shiga siffan da ba za a gane ka ba, ko a shiga a yi mitin, a sha shayi cikin dare. Allah sarki, mu ce mana kofi ƙarfe 10, kowa yana tsorata fifi fifi ana shiga gida. Su sai ƙarfe 1 na dare tukun za su fita, ƙarfe 3 zuwa 4 kuma sun gama. Ba a yi? Allah ya san da asiri. Ai a ko'ina za mu haɗu a wuri ɗaya. Na'am. Allah maɗaukake zalika bi annahum ittaba'u ma askhata Allah. Abin da yasa suka yi haka? Na'am. Fa kaifa idza tawaffatuhumul mala'ika? To masu yin wannan halin, wanda suka ki tadabburin Alqur'ani, wanda suka zama kurame makafi, Wanda suke cewa mushrikai kafirai cewa za mu bi ku cikin wasu lamurra, za mu haɗa kai da ku mu cutar da musulmai. Allah ya san asirinsu, to ya lamarinsu zai kasance yayin da mala'iku suna ɗaukar rayukansu? Fa kaifa, kaka lamarin zai kasance, idza tawaffatuhumul mala'ika, idan mala'iku suna zare rayukansu. A wannan lokacin da ana zare rai ɗin nan fa, yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Ka sawwara wannan halin. Ko mobile police ne da kulkinsa ko da sandansa, yana dukanka a ciki, yana dukanka a baya, zai ce ka mutu, ka mutu, ya za ka ji? Balle lokacin mutuwan nan mala'ika ne yake dukan mutum, a fuskansa ya make shi, a bayansa ya make shi. Yadribuna wujuhahum wa adbarahum, kamar yadda Ali Are yake cewa akhriju anfusakum, ku zare rayukanku yau da kanku, al-yawma tujzauna, azabar kaskanci yau za a dandana muku. Me yasa? Saboda girman kai da kuke kuna ta ayoyin Allah. Wa yake so irin wannan rayuwa? Wa yake so irin wannan mutuwa? To amma idan baka yi hankali ba za ka kasance a ciki. Shi yasa ake so mu yi tadabburin Qur'ani. Allah ya ce zalika bi annahum taba'u ma askhata Allah wa karihu, ko saboda abin da ya same su a hakan, mutuwa a kaskanci a wulakance. Abin da ya sa hakan ya faru saboda su sun bi abin da ya fusatar da Allah. Ma askhata Allah, abin da ya fusatar da Allah, min al-kufri wal ma'asi wa mu'awanati al-kafara. Sun kafircewa Allah, suna taimakon wajen sabon Allah. Yau luwaɗi ma ana kiran mutane a zo a yi, a sa wa mutane tsadan kaya. Tsadan kayan nan ba na Allah da annabi ba ne. Ba kwa lura ne tsadan kaya ya fara bayan damina? Da bayan damina ba kaya suna da sauƙi ba, amma me yasa bana? Makirci. Ana sayan kaya ana hana kawowa don mu tsananta mana wahala. In mun ji wahala me za su ji su suka sani. To Allah Maɗaukaki a nan yake cewa sun bi abin da Allah bai ya so, sun aikata abin da ya fusatar da Allah, sun taimaka wa kafirci, sun taimaka wajen ruguza ‘yan uwansu. Allah ya ce wa karihu ridwana, sun ƙi yardan Allah cikin ayyukan bin Allah, taimakawa masu imani, a tausaya musu, a biya musu bukatu, a kare su daga abin da zai cutar da su, sun ƙi wannan. Shine wa karihu ridwana fa ahbata a'malahum. Dalilin haka yasa Allah ya ruguza aikin da suka yi gaba ɗaya, ba su da lada a duniya, ba su da kyakkyawan sakayya kuma a lahira. Na'am.
أم حسب الذين في قلوبهم مرض أن لن يخرج الله أضغانهم ولو نشاء لأريناكهم فلعرفتهم بسيماهم ولتعرفنهم في لحن القول والله يعلم أعمالكم.
Allah madaukakin sarki ya ce am hasibal ladina fi qulubihim maradun, shin wayannan da suke da munafurci a cikin zukatansu su ne munafikai? Allah yana bayyana shani'in aikin su din. Shin Allah yukhrij Allahu adghanahum, shin Allah ba zai bayyanar da wannan haushi da suke ji ba game da masu imani? Adghanahum ay ahqadahum, hiqd da suke da shi ga masu imani, suna ganin Allah ba zai fitar da shi ba ne ya bayyana masu imani? Za su gane. Allah zai gane da masu imani a lahanin maganansu, a yanayin abin da suke yi, Allah zai gane da masu imani cewa ga halin da suke ciki. Allah ya ce walau na sha'u la arainakahum, da mun so da mun nuna maka su, wane shine, wane shine, wane shine. Da annabi ya gane su munafikan kaf. Wala araftahum bisima, da kuma zaka gane su da alamunsu, simahum alamunsu kenan. Kuma wala ta'rifannahum fi lahnil qawl, kuma lalle wallahi zaka gane su a lahanin maganarsu, a harshen su, a maganarsu zaka gane cewa wa'annan mutanen munafikai ne. Munafiki yana da sifofin da za a gane shi. Wa idza qamu ila salati Yura'una nasa wala yadhkuruna Allah mudhabdhabina baina dhalika. Kaga wannan duk sifofin su ne. Sannan kuma idan ana maganan taimakon addini, su kullun suna ja baya. In kuna cewa kaza, sai abun fa sai a hankali, ka san abun yanzu, ka san muna da makiya. To in kana tunawa da makiya, yaushe zaka yi wa kanka? Makiyi ba zai gushe da kiyayyen da yake maka ba har ka mutu. Kai in ka yi imani abin da kake gaskiya ne, baka shiga haƙƙin wani ba, ka aikata. Wannan shine. Ai daga babu ake farawa. Yanzu masallacin nan da akwai shi? In ana gani a kar mu gina, a zo a ce me yasa muka gina, ba sai a zauna ba. Amma da aka yunkura sai aka yi. Duk wani aikin alkhairi in mai kyawu ne ka sani, kar ka saurara. Mai yiwuwa ba za ka kai goben ba. Ka fara, wasu su karasa, sai lada isa gare ka. Allah maɗaukaki ya sanar da manzo sallallahu alaihi wasallam ya gane munafikai, wasu alamunsu, wasu da sunayensu. Har ya ga Huzaifa ibn al-Yaman ko sahibu sirr, wane munafiki ne, wane munafiki ne. Huzaifa ya san su, shi kuma ya ɓoye, tunda annabi bai ce ka ga mutane ba. Amma Umar da yake ya san Huzaifa ya sani, idan wani mutum ya rasu, Umar sai ya yi jinkirin zuwa, sai ya tura mutum ya ce ka je, Huzaifa ya zo jana'izan ko bai zo ba. Idan Huzaifa ya zo jana'izan to Umar zai zo, ba munafiki ba ne. Idan Huzaifa bai zo ba, Umar ba zai zo ba. Haka ko aka yi. Allah maɗaukaki ya ce wala ta'rifannahum fi lahnil qawl, zaka gane waɗannan munafikai a irin lahanin da suke na cikin maganganun da suke faɗa. Sai Allah ya ce na'am, wallahi alamu a'malakum, Allah ya san da ayyukan da kuke aikatawa. Fayujazikum bi amalikum bi qasdikum, kowa za a saka mishi da irin niyyar da yayi da irin yadda ya gudanar da aikinsa. Allah ya ba mu kyakkyawan niyya, ya gafarta mana, ya gafarta iyayenmu da malumanmu, ya bai mana bukatunmu na alkhairi. Naktafi bi hada insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.